Samun kiɗa na Ubangida, Kabiru Sardaunan ɗan Isa cikin gida. Jirgi a tsarin ka ba ka da gargada, dan ɗan ƙwarai shi yake ra'ayin gida. Kabiru Balarabe in kiya taka gaskiya, komai wuya zai faɗa maka gaskiya. Sardaunan ɗan Isa ba shi da shariya. Jirgi a tsarin ka ba ka da gargada, dan ɗan ƙwarai shi yake ra'ayin gida. Kabiru Balarabe.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين. Amma بعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, Alhaji Kabiru Balarabe Sardaunan Ɗan Isa, mai girma mai ba da shawara na musamman akan hulɗoɗi na gwamnatin jihar Zamfara, general manager na wannan gidan talabijin na Al'umma, Alhaji Ibrahim Sani Gusau, da daraktan shirye-shirye, Alhaji Haya Buhari Bungudu, da daraktan tsare-tsare, Alhaji Mustapha Sa'adu Yahuza, da sauran daraktocin wannan kamfani da ma'aikata da muka tare da su, da kuma abokin aikinmu, chief secretary na wannan office, Alhaji Idris Salisu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma sakataren gwamnatin jiha, yau kana karɓar jagorancin wani ayari na kamfanin Al'umma TV, wacce sabuwar gidan talabijin ce da aka kafa yanzu iyakacin ta kwana 9 da kafawa. Mun zaɓi mu fara zuwa wurinka saboda muhimmancin wannan ofis ɗin, domin shine zuciyar gwamnati. A nan ake shirya duk wani abu da zai kawo ci gaban jihar Zamfara da kuma kare mata mutunci. Ko ni kenan yaga za mu kauce hanya, san zai dawo da muka hanya. Don haka duk mun haɗu za mu yi duk abin da ya kamata mu ga cewa mun tallata jihar Zamfara a jiha da kuma ƙasa ga baki ɗaya. Wannan talabijin tamu, insha Allah, za ta yi duk abin da za ta yi. Don haka muna roƙon ƙarin haɗin kan gwamnati da goyon bayanta, kuma muna addu'ar kamar yadda aka yi fata, Allah ya ƙara kare ma wannan ofis mutunci, Allah ya ƙare maka jagora, Allah ya sa a gama lafiya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko muka haɗu a wannan lokaci a kuma nan ofis ɗina tare da shugabannin wannan gidan talabijin na Al'umma. Allah ya daɗa tsira da aminci ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi koyarwa shi har zuwa ranar tashin alkiyama. Alhakikanin gaskiya, na ji daɗi ƙwarai da gaske kan wannan ziyara da kuka kawo man a wannan lokaci. Shi wannan gidan talabijin, kamar yadda ka ce, duka-duka yau kwanan shi 9, kuma nan ofis ina shine ofis na farko da kuka zo akan ziyara da kuma nuna goyon baya gare ni da mai daraja gwamna da gwamnatin shi baki ɗaya. Muna ƙara gode muku akan wannan karamci da kuka yi, kuma ina kira ga al'umma da su yi ci gaba da ma'amala da wannan gidan talabijin. Kuma na san da yake na gida ne, duk abubuwan da yake na gida su ne za ku tallata, su ne za ku yada. So ina kira ga jama'a da al'umma cewa su ci gaba da kallon wannan gidan talabijin, kuma dukkan goyon baya da addu'a da ya kamata al'umma su yi muku, ina roƙon jama'a su yi muku ita. Allah ya ba mu nasara baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ka ba ka da gargada, dan ɗan ƙwarai shi yake ra'ayin gida. Kabiru Balarabe in kiya taka gaskiya, komai wuya zai faɗa maka gaskiya. Sardaunan.